Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mai suna 'yar fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Husna sai girma take yi, idan ka ga irin ƙibar da take narkawa ba za ka ce mai shekara 1 ba ce. Tsabar ƙiba ta yi mata yawa, sai a lokacin ne take neman fara tafiya. Amma hakan ma tsayuwa take yi ita ma da ƙyar. Ga shi wannan karon cikin ummanta ya zo mata da laulayi da yawa. Taimakonta ɗaya Suhailat tana nan. Dan shi baban Husna kan ma ba mazauni ba ne. Surutu babu irin wanda Husna ba ta iya shi ba. Mamanta takan kira ta da anti kamar yadda ta ji Suhaila na faɗi. Shi kuma abbanta ta ce masa yaya, shi ma ta bi bakin mamanta da Suhailat. Suhailat ce kawai Husna ke cewa Umma. Gagara kam wajen Husna ba a cewa komai. Dan ta ƙware ta wannan fannin, ko ɓera haka ya ganta ya bar ta don ɓarna. Tana kaiwa shekara 1.5 aka yaye ta. Maimakon ta rame sai ma wata uwar ƙibar da take ƙara narkawa. A lokacin da cikin antinta ya cika wata 9 ta tashi da naƙuda. Sa'ar su ɗaya da suka yi Jamilu na gari. Nan aka rankaya aka yi asibiti, ba ta yi wata doguwar naƙuda ba ta haifo 'yarta. Ba ta yi wata doguwar naƙuda ba ta haifo 'yarta mace kyakkyawa, don ta fi Husna kyau sosai, ko hidima ko haɗi ma babu. Kasancewarta ta haihu lafiya ba ta daɗe a asibitin ba aka sallamo su suka dawo gida. Ita kuwa Umman Faruk sai bayan sun dawo Suhaila ta shiga ta sanar da ita. Da mamaki ta shigo, da ita aka yi aikin da aka wanke yarinyar. Ita kuma Suhailat ta wanke kayayyakinsu. Sannan antin ta shiga wanka. Aka bar daga Husna sai jaririya kan gado. Ƙarasawa Husna ta yi kusa da ita ta ƙura wa yarinyar idanuwa, hancinta ta fara ja da ƙarfi, amma yarinyar ba ta yi kuka ba. Ganin hakan ya sa ta ɗan mare ta a hankali, nan ma dai sai motsi kawai ta yi alamun tana son tashi. Ai kuwa nan Husna ta fara ba ta mari, sai da ta yi mata uku masu kyau, kaɗan-kaɗan yarinyar ta fara kuka. Kwanciya Husna ta yi ta fara shafa hancin yarinyar, ji ta yi mata laushi. Nan ta kai bakinta ta gantsara mata cizon da ya sanya yarinyar shiɗewa. Babu shiri anti ta fito daga toilet, Husna ta gani kusa da yarinyar. Tsilli-tsilli, alamun rashin gaskiya ya bayyana a tare da ita. Zuru-zuru ta yi, kana kallon ta ka ga marar gaskiya. Da sauri anti ta ƙaraso wajen. Tana tambayar ta, "Husna, me kika yi mata?" Shiru ta yi sai ƙara zazzare idanuwanta da take yi. Tsaki anti ta ja, sai kawai ta ɗauki yarinyar cikin ranta kuma tana addu'a. Allah ya shirya mata Husna. Iya tsawon rayuwarta ba ta taɓa kallon yarinya mai gagara irin ta Husna ba. Tabbas Husna ba ta ji, don ko recently kafin a tafi da anti asibiti. Lokacin tana labour Suhaila ta fito da kayan da za su tafi da shi. Cikin Rio, sai da Husna ta fasa Dettol da ke na kwalba ne, ta yi jifa da shi ya fashe. Tun da Husna ta yi jifa da glass cup suka fashe, to tun daga ranar sai dai in ba ta ɗauki abu a hannunta ba. Ta ji ya mata nauyi ba, amma sai ta yi jifa da shi. Ita kuma antin abin da ke damunta sai Husna ta yi laifi, amma kuma babu dama ta tashi wa Husna hukunci, za a hau kanta da cewa wai yarinya ce, ita ta fiye zafin rai. Yarinta ke damunta. Sai yaushe to za ta bar wannan yarintar, ta tambayi kanta haɗe da ƙara jan wani tsakin a karo na biyu, sannan kuma ta zauna don duba yarinyar da sai kuka take yi. Dan ta ci azaba sosai, har yanzu ba wai ta bar kukan ba ne, dan sai shiɗewa ma take yi. Daidai zamanta antin ta yi sannan ta saka mata mama a baki. Da ƙyar yarinyar ta kama sannan kuma ta fara sauke ajiyar zuciya. "Suhaila! Suhaila!" Anti ta hau ƙwala mata kira. Da sauri ta shigo ɗakin haɗe da ƙarasowa tana cewa, "Anti, gani." Cikin rashin sakin fuska da walwala anti ta ce, "Ɗauki Husna ki fice min da ita a ɗakin nan." Babu musu ta nufi kan bed yadda Husna ke zaune. Sai muzurai take yi ba tare da ta tambayi me ta yi ba. Ta ɗauki Husna ta fice da ita daga ɗakin. Dan ta san yanzu haka sai anti ta duke ta, kuma ita kanta yanzu tana sarawa. Rashin ji irin na Husna. Ranar suna an yi komai sai hamdala, komai dai suka yi daidai ƙarfinsu ne. Dan daga ita antin har Jamilu babu wani mai dogon buri a cikinsu.
Kowa yakan yi godiya da abin da ya samu. Ɗan abin da wani yake da shi bai dame su ba. Duk wani abin da suke da shi, duk rashin tsadarsa, sun gwammace yin amfani da shi. Hakan da suka sa rai akan ba su da sa rai akan abin wasu. Yarinya ta ci sunan mahaifiyar Jamilu, wato Khadija, sannan za su na kiran ta da Mami. Ita wannan yarinyar ba kamar Husna ba, ita tana da rikicin kuka sosai, saɓanin Husna da lokacin tana ƙarama, sam ba ta da rikicin kuka. Ita kaɗai gagara ce tata damuwar. Idan ta ga abu ta ɓarnatar shi ne hankalinta zai kwanta. A kwana a tashi babu wuya a wajen Allah. Bare ma dai in ya baka rai da lafiya kuma da nisan kwana. Lokaci sai tafiya yake yi, Husna sai girma take yi, amma cikin gagararta babu abin da ya ragu. Har sai ƙaruwa ma da ya yi, ƙibarta ma tana nan, sai ma abin da ya ƙaru. Don Husna idan ka ganta za ka ce ta fi shekarunta, don irin girman da take da shi. Shaƙuwa tsakaninta da Faruk ba a cewa komai sai hamdala. Don sai ƙarfi take yi, Faruk ya fara girma don yanzu shekarunsa 13. Yana shirin shiga 14. Zai shiga Senior Secondary School SS1. Faruk yaro ne mai hankali, ko kaɗan bai da wani rashin ji ko kuma gagara. Husna ta cika shekara 3 cif. A lokacin ne kuma third term ya ƙare aka yi hutu. A lokacin ake ƙoƙarin sanya ta a makaranta, shi kuma Faruk zai shiga SS1. Tun da Faruk ya ji za a sanya Husna a makaranta, damuwarsa ɗaya ce a sanya su makaranta ɗaya, don ya san Husna ba ta ji. Har in dai za a sanya ta makaranta ɗaya, to fa tabbas za ta yi ta shan duka ne, shi kuma idan aka taɓa Husna ba ƙaramin tashin hankali yake shiga ba. Tunda ba wani wayo ne da ita ba, sai dai rashin ji kawai. Haka ya saka mahaifiyarsa a gaba, har kuka yake yi a kan ala dole sai an sanya shi makaranta ɗaya da Husna. Ummarsa ta tashi ta je ta sanar da mahaifinsa, shiru ya yi na wasu lokaci kafin nan ya ce, ban ƙi taki ba, amma kuma kin san makarantar da za a saka Faruk, ƙarfina ba daidai da na Jamilu ba. Idan kuma aka ce masa ya saka Husna a wannan makarantar, to fa tabbas zai takura. Sannan kuma ni ma ba ƙarfin da zan saka ta a makarantar nake da shi ba, don kin san Faruk ma wajen aikina ne za su na biyan half, ni ma na biya half. Amma dai ko ma ya ne zan samu Jamilu na ji yanda za a yi. To Allah ya taimaka kawai, Umman Faruk ta ce. Shi kuma ya amsa da amin. Da asubahi bayan Abban Faruk da Jamilu sun dawo daga masallaci, Abban Faruk ya dubi Jamilu ya ce, Husna an girma. I wallahi, Jamilu ya amsa. Sannan Abban Faruk ya ƙara da cewa, na ji Umman Faruk na zancen cewa za a saka ta a school. Mai zai hana a saka ta school ɗin da yanzu nake shirin saka Faruk? Shiru Jamilu ya sannan ya ce, ba wai na ƙi taka ba ne, amma kuma ka san cewa ban da kuɗin da zan iya saka Husna a wannan makarantar. Amma kuma insha Allahu zan iya ƙoƙarina don na ga na saka ta makaranta mai kyau wanda ba za ta fi ƙarfina ba. Insha Allah idan ta dage za ta yi karatu. Duk rashin tsadar makarantar. Haka ne kam, Abban Faruk ya faɗi, sannan ya ce, insha Allahu kuwa. Allah dai ya albarkaci rayuwarsu. Ya raya su cikin tafarkin tsira. Dama shi kam ai karatu ba tsadarsa ake nema ba. Albarkar cikinsa ake so. Nan dai suka ɗan taɓa hira, daga nan kuma kowa ya shige gida. A kwana a tashi har hutu ya ƙare, da ke dama hutun third term ya fi yawa. A lokacin har an siya wa Husna fam na wata school wanda yake kusa da su. Suhailat ce za ta ringa kai ta da safe, da yake ita ma ba ta gama nata makarantar ba. Sun shiga SS3 kenan, lokacin ne za ta yi WAEC. Tun anty na da ciki da ta zo har yanzu ba ta koma ba, kusan 2 years kenan. Yanzu gabaki ɗaya za ta komo gidan da zama. Don Jamilu baya zama a gari. Wani lokacin yakan yi one month bai zo weekend ba. Hakan ne ya sa aka bar mata Suhailat. Antinta kuma za ta ringa ɗauko ta. Saura 3 days Jamilu ya koma wajen aiki. Hakan ma dai ya nemi hutu ne ya zo, don ya samu ya yi wa Husna duk wani shirye-shirye na shiga school. Ana saura one day ya yi wa Husna registration, sallama suka ji. Jamilu ya amsa haɗe da miƙewa ya nufi ƙofar gida. Dogari ne a tsaye da manya-manyan leathers a hannunsa. Ƙarasawa Jamilu ya yi yana kallonsa ya gane shi.
Wannan dogarin ne mai kawo Hajiya Suwaiba. Miƙa masa hannu Jamilu ya suka gaisa, sannan ya ajiye ledojin hannunsa. Sannan ya buɗe bayan mota ya ɗebo wasu ya dire gaban Jamilu haɗe da cewa, Hajiya ce ta aiko ni na kawo. Oho, to an gode, ka isar mata da godiya. Insha Allahu. Insha Allah, wannan dogarin ya ce kafin ya juya ya tafi. Shi kuma Jamilu ya ɗibi ledojin ya shiga gida da su. Har sai da ya dawo daga sallar isha'i kafin nan ya buɗe ledojin. Don dama sa'i-sa'i takan yi musu aike. Hakan ya sa ya yi tsammanin irin aiken da take musu ne, amma kuma wannan ta sha bamban. Don duk shopping ɗin na Husna ne, sannan kuma ga shi har da uniform da receipt na school da sauransu, wato an yi mata rajista a makaranta. Aisha, Aisha, ya ƙwala mata kira, da sauri ta fito tana tambayar lafiya. Ba ta ƙarasa maganar ba ta katse don ganin kayan da ke gabansa. Zama ta gefe tana cewa, ba dai har ka yi wa Husna sayayya ba? A'a, ba ni na yi ba. Daga fada aka aiko kayan, gashi kuma har da rijista na makaranta. To, Aisha ta ce kawai. Jamilu ya ƙara da cewa, Aisha, ina karɓar duk wata kyauta da suka bani, ba na ƙi. Amma ba zan iya karɓar wannan ba. Na fi so na biya wa ɗiyata kuɗin makaranta da gumina, duk kuwa rashin tsadar makarantar, ba na so a ce ba ni na ɗauki nauyin karatunta ba. Ba zan iya ba, don wannan kyautar ba na so. Shiru Aisha ta yi don ita ma ko kaɗan kyautar ba ta shiga ranta ba. Miƙewa ya haɗe da faɗin, ki ajiye su a gefe, zan je na ciro kuɗin da zan biya mata. Don gobe da safe nake so na gama mata komai. To Allah ya taimaka a dawo lafiya, amma kuma kafin ka biya kuɗin, ka biya gidan Yadikko ka nemi shawararta tukunna. Don bai kamata muna yanke hukunci kai tsaye ba don muna da na gaba da mu. Insha Allahu, Jamilu ya ce sannan ya saka kai ya fice. Zaune yake gaban Yadikko, kansa sunkuye yake. Ga dukkan alamu bai ji daɗin amsar da Yadikko ta ba shi ba. Ɗagowa ya yi sannan ya ce, amma Yadikko, ni a tunanina kada lokaci ya zo su gaji da biyan kuɗin makarantar, wanda ni kuma ba ƙarfi nake da shi wanda zan ci gaba da biya ba. Ba ma haka ba Yadikko, ba na so a ce wani ya sa min hannu kan wani al'amura na taimakon gidana. Ba wai gazawa ne ba, a hakan ma da godiyar Allah. Dan da babur nake da shi, yanzu kuma mota nake da ita, duk da cewa ba wata mai tsada ba ce, kuɗinta bai da yawa, amma ai ƙara gaba ake yi. Da yardar Allah wata rana ni ma zan samu kuɗin da zan saka ta a wadda take so. Haka ne, cewar Yadikko. Amma ka sani ba wanda zai maida hannun kyauta baya. Ba roƙonsa aka yi ba, sannan kuma kada ka manta wannan dukiya akwai taka kason a ciki. Ba taimakonka suka yi ba, haƙƙinka ne da ke hannunsu. Shiru kawai Jamilu ya yi, wato su haka tasu kundin ƙaddarar yake. Ga abu dai suna kallo nasu ne, amma kuma har yau an rasa mutum ɗaya mai ƙwarin gwiwar tunkararsu don karɓar ko da dukiyarsu ne, ba ma sarautar ba. Katse tunaninsa ya yi don ganin babu yanda wannan tunanin zai kai shi, ya ce, to Yadikko, insha Allahu gobe zan kai ta interview, Allah ya yarda ya yi maka albarka. Cewar Yadikko, sannan ta ƙara da cewa, ina alfahari da kasancewarka ɗa na gari. Murmushi kawai ya yi sannan ya mata sallama ya fice. Yanda suka yi ya shaida wa Aisha, ita ma ce masa ta yi, a yi duk abin da Yadikko ta ce hakan za a yi, Allah ya kai mu gobe. Amin ya amsa, sannan ya ce, sai ki tashe ta da wuri ki shirya ta, kin san halin Husna, ba ta son tashin wuri. Insha Allahu, ta ce. Washegari kuwa da sassafe aka tashi Husna aka shirya ta. Kwalliya mamanta ta yi mata sosai ta yi kyau daidai gwargwado. Jamilu na ɗaki yana breakfast. Da sauri don ya fito. Ko kaɗan ba ya son ta yi latti, ita kuma Husna tana ɗakin Suhailat. Hula Suhailat ta saka mata sannan ta ce, maza je ki, yaya yana jiran ki. Da sauri Husna ta fice, amma maimakon ta yi ɗaki kamar yadda Suhaila ta ce, kawai sai ta yi bakin famfo. Da ke dama yanzu ta yi tsayi kuma tana iya buɗewa, ta isa wajen ta buɗe. Ai kuwa gabaki ɗaya kayanta ya ɓaci. Ya jiƙe talaf. Jin shirin ya yi yawa ya sanya anty fitowa don Jamilu ya ƙarasa. Husna kawai yake jira.
A bakin famfo ta hange ta ta jiƙe, ai kuwa ran anti ya ɓaci. Ba ta san lokacin da ta ce, "Ni kam Husna, wai ke wace irin jakar yarinya ce? Eh?" Da sauri Jamilu ya fito yana faɗin, "Subhanallahi Aisha, na ga alama ba ki da cikakken hankali. Wai ke wace irin ce kam? Iye? Sau uku ina ji kina kiran yarinyar nan jaka. Wallahi ba ki da hankali. Idan na sake jin ki, ranki zai yi mummunan ɓaci. Ke kam wai baki san ke mahaifiyarta ba ce kam? Duk wani abin da za ki faɗa a kanta saurin kama ta zai yi." Faɗa Jamilu yake yi sosai don ranshi ya ɓaci, haƙuri Aisha take ba shi amma ko sauraron ta baya yi. Kaya ya canza wa Husna sannan ya ɗibe ta fu suka fice. Duk anti sai ta ji babu daɗi, duk yanda aka so Husna ta yi magana, ta ƙi yin magana wajen interview. Hakan ne ya saka aka ba ta nursery one, zuwa gobe za ta fara attending class. Bayan Jamilu ya dawo da Husna, duk yanda anti ta so ta shige masa, basarwa yake yi. Yanzu haka ma abinci ta kawo ta ajiye gabansa. Kusan 15 minutes ta ga bai da niyyar tashi ya ci abincin. Hakan ne ya sa ta kasa haƙuri ta ce, "Yaya, ga abinci na kawo maka tun ɗazun. Na ƙoshi," ya faɗa a daƙile. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.